Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 14 ga watan Zulƙida. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura nan da can a sassa daban-daban na cikinta, tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalwa da zuciyoyin ƙarke waɗanda ba su ƙamnan Nijar, su dai sun hisan ɗiyansu ko matansu, suka gamu suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, wanda shi kuma a nashi ɓangare ake ci gaba da yi ma uwar gidan shi bita da kulli duk da kasancewar tana fama da rashin lafiya. Akwai Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, akwai Alasan Intinikar da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na cikinsu, a ciki har da waɗanda a wani lokaci suke gaba su goyon baya. Da aka yi wani juyin masa, su ma sai aka kalar da al'amarinsu, wasu ana da labarinsu, wasu kuma ana garkame da su ba batu ba labari, irin su Muhammadu Barke, tsohon ministan kalanzirkinsu. Kwana tashi sama da kwana 657 ƙasa take tagayyara tana ƙarawa nan da can a sassa daban-daban na cikinta. An yi wani lokaci in 'yan ta'adda suka kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar, sai a yi ta ganin laifin 'yan siyasa, a ce ba su iyawa, ina jiragenmu suke, ina duran-duran, ina unhwanin coopération militaire tsakaninmu da ƙasashe abokanan ƙauyance da dai sauransu. Sai gashi yanzu ya gwada ta gwada kanta, sojoji ne kenan suna ta gudanar da al'amurra, amma ina gari ya waye, hari nan hari can, a ce an yi awon gaba da jami'an tsaro FDS kinmu, an kwashe mana makamai gami da kayan aiki. Misali mai ƙayatarwa, Burefan Bilma da wasu shidda daga cikin mukarabban shi, har yanzu ba batu ba labari, da kuma fararen kula da dama, abin har ya kai ga 'yan ƙasar waje. Alamar da ke nuna cewa tabbas tabbas Cani da shi da kwamba ganin shi sun gurfane a gaban tarihi, saboda ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Sun shige cikin birrika suna shan AC, sai halaye irin na rainin wayo da suke nunawa zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma su kan kansu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai a filin daga. Abin baƙin ciki gami da takaici, yau an shiga cikin shekara ta biyu, Cani na kwance cikin ɗaki baya hitawa nan da can ya yi gaisuwar ta'aziyya ko ya nuna alhinin shi zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ballantana a yi maganar ya je ya ƙarfafa musu gwiwa. Amma sai gashi geme-geme ya hito yana dariya yana ƙarawa saboda ya ji zancen shanu, yana kiran halaleɗi, abin da ya tabbatar ma 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗinsu cewa a wajen Cani saniya ta hi mutum. Yanzu ga rigima can da ta riga ta muske a wata cibiyar jami'an tsaro FDS da ke a yankin Tarmit cikin jihar Zandar. Har yanzu ƙiƙiƙaƙa ya ƙi ƙarewa. Yaran da aka ce sun yi garkuwa da Kwamzan Kwalanal Major da ake kira da Ragon Dutse, har yanzu dai yana cikin hannunsu. Kwambat wanda ake kira da suna Baidari, shi kuma a nasa ɓangare mun samu labarin cewa sun kai shi cikin wata cibiya ta jami'ai na gandun daji, shi ma suna ci gaba da garkuwa da su. Tsananin al'amarin ya yi kamari, ba a rasa 'yan bige-bige da 'yan halbe-halbe tsakankaninsu, saboda an tabbatar da cewa akwai ma wasu daga cikinsu da suka ji rauni. Alamar da ke nuna cewa lalle cikin kancani babu tunani irin na aiwatar da jagoranci, halaye ne ke gare shi irin na 'yan ƙananan yara, ya aza da zuciya kuma cikin kushi ake ga jagoranci. Sai da ya aiwatar da wannan cin amanar ƙasa Sai ga shi gaban le fait accompli, ya gane cewa ashe daga nesa kallon kitse yake ma rogo. Ya yi tiki-tiki, bai san inda za shi dakwawa ba. Wannan hayaniya da ta riga ta yi yawa nan da can a cikin barukokin sojoji daban-daban na ƙasarmu, ba mu san ƙaƙa za a yi na waɗan mutanen Tukunus ya yi ƙoƙari ya magance ta, kasancewar sojojin ƙasarmu rayuwarsu duk ta ɓaci. Hare-haren ta'addanci sai ci gaba da aiwatar da su ake a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Ko ranar 5 ga watan Mayun da ta gabata, cikin kwaminikin Yelu, an aiwatar da wani harin ta'addanci a wajen wata kasuwar da ke gaci a sati-sati da ake kira da suna Gumki, harin da ya sanadiyar salwantar rayuwar wasu kwararen hula bayan Allah da ba su san hawa balantana sauka ba, su guda uku. Sai kuma shi karan aikin da ya kwaru cikin kominikin Anzoro, inda aka ce nan ma 'yan ta'adda sun yi kuce cikin wani gari da suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 11. Abin yana da ban tsoro matuka, kasancewar suna biyar gonaki, suna isko talakawa bayan Allah, suna musu kashin gilla irin na babu gaira babu dalili. Abin da ke tabbatar da cewa lalle Cani da shi da kumbaganin shi sun zub da mutunci da martaba irin ta aikin soji, kasancewar akwai yankuna daban-daban na ƙasar mu an daina ganin ɗuriyar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, musamman ma a kudancin jihar Tawa. In ka kamo daga ƙauyukan nan da ke ruku cikin gundumar Kwanni a kudancinta, ma'ana garuruwan da suka yi iyaka da makwabciya tarayyar Najeriya, garuruwa ne masu yawa. An daina ganin ɗuriyar jami'an tsaro FDS suna sintiri a wannan yanki. Abin da yake nan yana tayar da hankalin al'umma, ganin cewa 'yan ta'adda ne suke nan suna ta shawagin su, ba abin da ya sha musu kai. A ɓangare guda ga wata fitina nan wadda kwambaganin nama ɗan mutanen Tukunus suke nan suna ta ƙoƙarin jayawa cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon wani bahagon mataki da maƙaryacin mu na Tammu ya riga ya ɗoka akan cewa ba za a ƙara gudanar da kasuwancin busashe ba zuwa ƙasashe makwabta. Abin da kenan yana tayar da jiyoyin wuya ɓangaren su kan kansu makiyayan da kuma masu gudanar da kasuwancin busashe. Tsawon shekara da shekaru, lokaci makamancin wannan, mutane suna yin abin da ake kira da suna turka. A nasu ɓangare, makiyayan da ke cikin sassa daban-daban na ƙasarmu su kuma suna gangarawa su shigo kasuwanni daban-daban su sai da nasu busashen, su sai cimaka, yayin da su kuma 'yan kasuwar ke ɗoka su suna kai kawo nan da can a sassa daban-daban na yankin Sahel. Wannan labari da da yawa daga cikin makiyayan da 'yan kasuwa suka jiya, to an ƙaurace ma kasuwanni daban-daban saboda an yi cirko-cirko, babu masaya, baƙi masu shigowa su saye. Abin da ake ganin cewa za a samar da babban cikas kuma za a karya tattalin arzikin mutane da yawa, kan masu sai da cimakar dabbobi, kan masu saye da sayarwa da dai sauransu. Wasu a tasu dabara sun yi hakan ne domin su yi abin da ake ce ma gida bata ƙoshi ba a baiwa daji. To abin da baka sani ba kai makaryacin mu na Tamu, wannan kasuwanci na fataucin dabbobi tun kakin a aihe ka ake yin shi, kuma yana biyan buƙatar jama'a. Kenan wannan shirme ne wanda yake babba a ɗauki mataki gaba gaɗi ba tare da an yi tunanin irin illar da za ya haifarwa ba. Su kan kansu ade daban-daban da ke ci gaba da yin washagale wallansu a cikin kasuwannin dabbobi daban-daban na ƙasar mu, da yawa daga cikinsu sai masa su ta yi ƙasa, saboda kasuwanni irin su Taza da dai sauransu yau an ce ba su cika ba, babu masaya, ballantana a ba su a sangam. Haka abin yake cikin garuruwa daban-daban na jihar Agadas, musamman ma Agadas birni, inda adda kwai wani ade wanda ke ci gaba da yin washagale wallan shi, ya kori da yawa daga cikin josunar da ke da kwai a cikin kasuwanni daban-daban na birnin Agadas, ya kawo mutanen shi na kanshi. Misali mai ƙayatarwa, a kasuwar Dagamana, ɗan gidan shi ne kawo domin su ji daɗin yin kashe maraba su ci karensu ba babbaka. To a takaicen takaicewa, wannan shi ne matsayi da halin da Cani da shi da kwambaganin shi suka jefa wannan ƙasa tamu ciki, wacce ke buƙatar 'yan ƙasa na gari masu kishinta waɗanda ke ƙamnarta su tashi tsaye-tsayin daka tamkar mutum guda, su ce musu a'a, su taka musu birki, su yi tsayuwar daka ganin cewa an maido da tafarkin doka da oda da kare mutuncin ɗan adam cikin ƙasar mu ta Nijar, mu agaji ɗan abin da ya mana saura kakin su yi da lalata shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba Idan mai girma ɗaukaka ya yarda.